Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan gida mai albarka. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa. So alhamdulillahi, wannan sirri ne mai matuƙar muhimmanci, domin sirri ne wanda in dai an ajiye shi to zai amfaninsa zai zo. In dai ka ɗauki wannan sirri ko kin ɗauki wannan sirri, to abu ne wanda amfaninsa zai zo. Shi ko amfanin nashi, sirri ne wanda lallai yana da muhimmanci sosai. Domin sirri ne wanda duk abin da aka sata wa mutum na sata ne. Duk abin da aka satar maka, to insha Allah in dai an yi wannan, ɓarawon nan ba zai samu zaman lafiya ba sai ya dawo da abin da ya sata. Abin da ya sa muka ce ajiye sirri ne wanda baya wuce kwana 3. So ake satar wacce bata wuce kwana 3 ba. In dai har ya wuce kwana 3, to sai dai kuma a nemi wata hanya. Sai dai a yi bayani, akwai abubuwan da suke kuma su ko da ya wuce wannan lokaci za a iya yi. Yawwa, amma wannan sirri ba a so satar ta wuce kwana 3. Ƙwarai da gaske. Kuma yadda ake yi shi, wato ana rubuta Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizur rahim. Za a rubuta ta wato har zuwa muhdarun. Wato in aka fara tun daga farkon Yasin aka kama rubutawa, sai an je ayar wa in kullun lama jami'ul ladaina muhdarun. Yawwa, to sai a tsaya iya nan ayar. In aka rubuta wannan ayar sai a tsaya iya nan. Kar a ƙarasa gaba wa ayatul lahumul ardul mayyita kenan, to kar a yi ƙarasa can. Yawwa, iya muhdarun ɗin ake tsayawa. So ɗaya za a yi gaba ɗaya tun daga Yasin ɗin zuwa nan. In aka rubuta a jikin wannan farar takarda, yawwa, sai a rubuta wannan hatimi kafa ɗaya a kan takardar dai. Yawwa, bayan wato an rubuta wannan hatimi a tsakiya sai a buɗa shi. Kar a sa komai, gashi nan tsakiya za ku ga an rubuta ismul mata'i, sunan abun da aka sata. Shi za a rubuta. Sunan abun da aka sata, ko menene aka sata to sunan shi za a sa. Yawwa, nan ƙasa kuma wa sahibihi, shi kuma za a sa sunan wanda aka yi ma satan. Ko mace ne ko namiji ko waye, to sunan wanda aka yi ma sata shi za a sa a nan ƙasa. Sama kuma a sa sunan abin da aka sata. Shikenan sai a naɗe laya. In aka naɗe sai a naɗe ta da farin zare. Shikenan sai a sa a inda iska za ta riƙa kaɗa ta. In a ɗaki aka sata, a ɗakin za a sa inda iska za ta riƙa kaɗawa. In a gida ne to a gidan za a sa. Ko ma ina ne a wajen da ake so a sa, amma ana so iska ta riƙa kaɗawa. Muddin inda iska tana kaɗa wannan layar, to insha Allah ɓarawon nan ba zai taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa ba a rayuwarsa har sai ya dawo da wannan abu da ya sata. Amma satar wacce bata wuce kwana 3 ba ake. In ya wuce kwana 3 to sai dai kuma a nemi wani abin a yi. Ƙwarai da gaske. Wannan sirri ne mujarrabi da yawa mun yi amfani da shi, alhamdulillah mun ga fa'idarsa. Kuma 'yan uwa wanda suke almajirai, 'yan uwa da suke wato samun sirrika suna yi wa mutane, to wannan su sani cewa lallai sirri ne wanda a yi ƙoƙari a riƙe shi da kyau, su same shi a ajiye shi domin yana da muhimmanci sosai. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana imani da lafiya da wadata, ya sa mu gama lafiya. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.